أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، yau 2 ga watan Safar, shekara 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 17 ga watan Yuliyo shekara 2026, shekara ta miladiya. Ga irin wannan yini mai albarka muna karanta wannan littafin Mukhtasar na Khalil bin Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa akan mazhab Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi wa taqabbala Allahu minna jami'a. Wannan mazhab da Imam Malik, mazhab wanda aka gina shi akan koyi da magabata salihai, kamar yadda Abdullahi bin Abi Zaid radiyallahu anhu yake faɗa a cikin risala wa fattina salaf as-salih naja wa hum qudwa fi ta'mim ma salihai na gaba, su ne wanda suka cancanta a yi koyi da su, kuma tsira al'umma yana tattare da bin su, kuma su suka fi cancanta game da abubuwa da ake ta'awili kamar littafin Allah da sunnar Manzon Allah alaihi salatu wassalam, da kuma abubuwan da suka yi istinbadi na ijtihadin su, su suka fi cancanta ya riko da abin da suka yi. Ibn Salah na cewa kana madhhabuhu madhhab ahli al-haqq bi ghayri bid'ah. Mazhabin Malik mazhabin mutanen gaskiya ne wanda yake babu bid'a ciki. Mun san ko manzon Allah ya gargaɗi game da bid'a da cewa sharrul umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalalah. Mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, kuma kowace bid'a ɓata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah kan mazhab na magabata salihai wanda yake babu bid'a, to gashi ga wannan mazhab na al-Imam Malik bin Anas, Allah ya ba mu ikon riko da shi. To a yanzu dai muna babi da yake magana zihari. Mun tsaya inda aka ce wa khilafun, amma sannan kuma baya kaɗan wanda aka fi aka yi akan abin da ya gabata. Sama aka ce wata jibu bil auda, ita kafara ta zihar. Kafara ta zihar abu uku ne: ko dai mutum yanta baiwa mumina, ko dai ya azumi wata 2 jere, ko ya ciyar da miskinai guda 60. To ita wannan kafara ɗin nan tajibu bil aud, in mutum ya yi niyyar dawowa, domin Allah ya ce thumma ya'uduna lima qalu, yani komowa da abin da suka ce. Daman ya ce ma matar shi anti ka zahri ummi, ke ɗin nan kaman bayan mahaifiyar shi. To wata tahattamu bil wat'i, in kuma ya taki matar ma kafin ya kafara, to ta zama wajibi. Me bambancin shi da tajibu? In bai dawo ba to ba kafara kan shi, amma in har zai dawo ma matar shi to dole dole ya kafara. Amma in ya taki matar wannan, ko da matar ta mutu, dole sai yayi wannan kafara, domin ta zama abu ne wanda yake an wajabta shi a kan shi. Wa tajibu bil auna wa la tujzi'u qablahu. Sannan in mutum ya niyyar dawo matar shi, sannan kuma ko wala tujzi qablahu, kafin ya niyyar dawowa, kafin ya niyyar dawowa kawai ya san akwai kafara a kan shi ta zihari, sai ce bari ya huta, ya yi ya huta, domin in ya tashi dawowa kawai shi kenan, ba sai ya wahala ba. Kun ga ba yayi ba ne wai dan yana so ya dawo matar, yayi ne dai dan kawai ya huta. Eh, a haɗe take, haɗe take, wala tujzi qablahu. Eh, yayi takarari. To wala tujzi qablahu, in bai yi niyya ba na dawowa, sai kafara, ya yanta baiwa ko ya kaza, ya azumi ko ma me yayi, to wannan ba ta wadatarwa. Ran da ya niyyar dawowa sai ya sake yin wata. To shi ne ake tambaya, malamai suka samu ta'wili biyu. Wa hal huwa al-azm, shi wannan aud ɗin nan, dawo macen nan, al-azm ala al-wat, shi mutum ya yunkurin ci ba, to tunda dai tana nan matar shi, a zuciyar shi ya ce da ya haramta ma kanshi Domin ya mai da bayanta kamar bayan mahaifiyar shi. Shin dawo wannan ana nufin yunkurin kawai ya take ta, aw ma'al imsak, ko yana nufin kuma ta ci gaba da zama, ya riƙe ta ci gaba da matar shi? Ta'wilan, akwai ta'wilin biyu, wa khilafun, akwai kuma saɓani. Wannan sabanin kun shiga sharhi. Yace wa khilafun ay qawlani, akwai maganganu biyu mashhurani wanda suke shahararru. Qala fi shamil wa fil aud. Ash-shamil littafi ne na wani ake kiran shi Bahram ad-Damiri, ya rasu shekara 800 da hijira 805, yana cikin ɗaliban Khalil shi mawallafin. Ya ce wa fil aud arba'u riwayat, akwai riwaya guda huɗu. Al'azim ala al-wat'i, mutum yayi kudirin cewa zai taki matar shi, au ma'al imsak, zai take ta tare da kuma riƙe ta, riwaya ta biyu kenan ko. Wa shuhira, to su ne wanda suka shahara. Wa tuwilatul mudawwana, haka nan mudawwana ana bata ta'wili alaihima akan su biyu, ai au ko awil imsak wahdahu, ko shin yana nufin aw zai riƙe matar shi ta ci gaba da zama matar shi ne? Domin wanda yawa matar shi zihari sannan kuma bai niyan dawowa ba, wannan ziharin nan fa zai yanqalib ya koma ila. In ya kai wata 4 da kwana 10 shikenan kuma za ta iya kaiwa wurin alƙali, ko dai ya dawo ko dai ya sake ta. To yanzu da wannan kuma wannan ziharin na nan, sai yayi azumin nan ko sai yayi yan tabayi ko ya ciyar da abun nan. Me muke cewa? Wa tuwilatul mudawwana alaihi ma ko aw. To abin da ake wato riwayat huɗu ne game da auda ɗin nan, shine al'azm ala al-wat'i aw ma'a al-imsak, shine wa shuhira. Kuma wani tawili shine al-imsak, mutum yana niyyar riƙe matar shi wahdahu kawai ba tare da azumi a ce zai take ta ba. To shine wannan wanda yake ya azumin cewa zai riƙe matar shi tana nan, yayi zihari kuma zai riƙe ta, to zai koma ila'i. Wal wat'u nafsuhu, ko ana nufin shin kawai in mutum ya yi niyyar takin matar shi ba da niyyar kuma zai riƙe ta ba, shine wa du'ifa. To wannan an tawili ne wanda yake bai yana da rauni. Domin kuma matan wa saqatat, ita kafara din tana faɗuwa in lam yata bi talaqiha wa mautiha. Mutum ne ya matar shi zihari, su zama kafara tana wajaba akan shi. To in bai take ta ba har sai ta mutu ko ya sake ta, ita kafaran ta faɗi. In ya sake ta saki ba'ini ba raji'i ba. In saki raji'i ne zihari yana nan, amma saki batini wanda ke ta auri wani, in ta dawo mishi to kuma nan sai yayi wannan zihari. Amma in mutuwa ne kuma shikenan ba wani kafara da zai akan shi. Wa hal tujzi'u in atammaha? To shin wannan kafara din, mutum ne yayi zihari ga matar shi sai niyyar dawowa, duk sharuɗanta ya cika, sai niyan ya dawo matan, sai ya fara kafara. Da ya fara kafaran nan kuma sai suka rabu, rabuwa ba'ini ko ta mutu kamar yadda gabata. Sai ya ci gaba da wannan ziharin nan da aka ce kafara ta faɗi akan shi ko, sai ci gaba ya ƙare. Sai wani abu ya ƙasa Allah ya ƙaddara kuma matan nan ta sake dawo mishi. Kun san ya fara yin ziharin ko, sai suka rabu. Da suka rabu kuma sai ya ci gaba da kafara, ba ta nan bayan ba matar shi bace, sai ta dawo. To ya hukunci yake? Shine aka ce ta'wila ne, tawili biyu. Shin ya wadatar da shi wannan da ya cika ko bai wadatar da shi ba? To ita wannan kafaran wahiya, mece ce kafaran nan? Yanzu zai fara gaya mana bayani, shine itaqu raqabatin, 'Yanta wuya, wuya nan ana nufi bawa ko baiwa. La janinin, banda jaririn da ke cikin ciki. La janin, wanda ya ga mata mai ciki, cikin bawa ne, cikin bawa ne, domin ita baiwa ce, sai ya ce ya ‘yanta wannan jaririn da ke ciki, to wannan ‘yantuwan ba ta yi ba. Wa ataqa ba'da wad'ihi, kuma jaririn in dai har ya ce ya ‘yanta wannan jaririn da ke ciki, ba ta yi ba, amma kuma mai in haifi yaron ya ‘yantu. Ba wasa da saki, ba wasa da saki, ba wasa da ‘yancin bayi. Wa munqati'un khabaruhu, haka nan wanda bai wato wadata wurin ‘yantawa shine bawa munqati'un khabaruhu, bawan da ya gudu, abiq, da ya gudu kuma an rasa inda yake, yana Kano ne, yana Sokoto ne, an rasa inda yake, ba labarin shi. To mutum ba zai ce ina da wani bawa ya gudu ba amma ban da labarin shi ba, to tunda na yi zihari wannan bawan na ‘yanta shi, za ce a'a. Amma wanda aka san labarin shi, an san inda yake, to wannan zai iya, zai yanke shi. Mu'minatin, wannan raqaba cikin sharuɗai dole ta zama mu'mina, mai imani. Wa fil ajami tawilani. To tuna ce sai mumina, to ajam shine wanda ba balarabe ba kuma ba musulmi ba, akwai ta'wili guda biyu, akwai ta'wili guda biyu. Wa fil waqfi hatta yuslima qawlani. To shin wannan ajami ɗin nan bawa ne ajami, abin da yasa ake saka shi a cikin shin za a iya yanta shi, domin yawancin bayin nan in dai ajam ne kuma na musulmi, yawanci sukan ɗauki addinin sayyidinsu. To wanda yake yana da zihari, yana da bawa amma ajami, wanda ba balarabe ba kuma ba musulmi ba, shin yana iya ‘yanta shi? To shin wa fil waqfi hatta yuslima qawlani, shin ana iya jira har sai ya musulunta ne sannan za a ci an yi zihari da shi, ko a'a tun kafin ya musulunta za a yi? Shi ma magana biyu. Salimatin, bayan mumina, wannan duk sifa ne na raqaba din. Salima ya zama wato ta tsiranta daga dukkan wani aibi, an dukkan wani naƙasi, an qat'i isba, ko da ɗaya yatsa ya zama an gutsire yatsa ɗaya, ba a so. Ana son cikakken kamilallen bawa ko baiwa, ba wanda yake tana da yatsa ɗaya an gutsire ba. Wa aman wa bakam, haka nan kuma kar ta zama, kai zama makaho ko makauniya. Kuma wa bakam, haka nan ba bukumun wanda ba sa magana, wato bebaye. Wa jununin, haka nan kasu zama mahaukata. Wa in qalla, ko da ɗan haukan nashi bai da yawa, domin hauka funun, aljununu funun. Wani haukan yana da hankali ɗan kaɗan amma ba cikakken hankali ba, to ko shi ba a yanta shi. Abinda malamai suke cewa ana son ta salimatan, wanda yake bata da aibi, domin musulunci na kullum ƙoƙarin ‘yanta bayi. To wurin ƙoƙarin ‘yanta bayin an fi son ka ‘yanta masu ƙarfi, masu jiki da za su iya riƙe kansu. Wayanda kuma suke da aibi, ana so a kallafa maka kai da kake da bawanka ci gaba da kula da su har ajalinsu. Kun ga an taimaki mai rauni, an kuma mai ƙarfi an ƙarfafa shi. Wayan ƙalla ko? Wa maradin mushrifin, mushrif wanda bawan da ke shi yana da lafiya, yana da komai, amma kuma bai da lafiya, mushrif ya kusan mutuwa, kamar mai kansa yau ko mai mugun ciwo gashi nan yana numfashi, ko heart failure, congenital heart failure, Gashi nan zuciyar shi za a wannan, eh? A AIDS yanzu shi ya fita daga irin wannan. Dan mai AIDS zai iya shekaru 30, 40 bai an yi maganin shi, amma ba warkewa ba, eh? Mai terminal liver cirrhosis, cikin sha kumbura, heart failure, kidney failure, da dialysis. To ba a son bawa wanda ke gashi nan ya kusanci mutuwa. Wa qatl uznaini, haka nan ba a so wanda kunnayen shi guda biyu an tsinke su, an yanke su. Wa samam, haka nan wanda bai ji. Wa haram wa araj, haka nan ba a son tsoho. Haram shine tsufa sosai, tukub tukub. Wa arajin, mai kuma gurgu, gurgunta, shadidai ne masu tsanani. Ba a son mutum ya yanta tsoho tukub tukub, koko gashi wannan gurgu gurgu bayyin sosai mai tsanani, domin shi gurgu ba zai yi wani aiki ba, tsoho kuma ba zai iya ba. Ba su ka yanta shi domin ka ci gaba da ciyar da shi har mutuwa, ko kwa yi gadon shi, yayanka su ci gaba da riƙe su har mutuwa. Amma mai ƙarfi in ka yanta shi, shi kuma zai shiga cikin mutane, masha Allah, ya ta amfani da shi. Wa juzamin baras, juzam shine kuturta. Kun san kuturu, za ku ga atrafu hannayen shi da hancin shi duk suna gutsurewa ko? Shine juzam, daga jazama, shine kuturu. To a lokacin su da baras ita kuma wani farin farin faci a mele, akwai vertigo ko da akwai shi ma kuturta ne, shi ma kuturta ne. Don kuturta iri biyu ne: akwai tuberculous leprosy, akwai lepromatous leprosy. Tuberculous leprosy shi a fata zaka gani mutum fata gashi nan abin nan. A'a, fata ta yi fari ko ta yi yellow, faci facin yellow a jikin shi, kuturta ne.
Shi ne mele-mele.
A na ɗauka kamar zabaye-zabaye kuke nufi mai.
A ba zabiya ba.
Shi ma ciwo yana warkewa? Ta wannan na warkewa. Ba ku san wasu mutane su ba su da pigment ba, za ka ga jikin shi haka.
Ba
Eh?
Sun dai sun shiga kamar zabaya suke.
Kamar zabaya suke, amma bai kai zabaya ba. To ba shi ba, ba shi ba. Albaras a lokacin su da suna tsammani akwai bambanci tsakanin juzam da baras, amma yanzu a ilimin yanzu na zamani, kuturtan da ke datse hannu da hanci ya karye Shine juzam.
Shi ne juzam. Ana ce mana baras wanda baya ruwa.
Eh, baras shi kuma wanda shi a fata za a gan shi, to shi ma duka kuturta ne, domin bacteria iri ɗaya ne ke yi. Amma yanzu duka akwai maganin su, yanzu duka akwai maganin su. Wa falaj, falaj shi kuma wanda zai shanyewa, shi kuma yin sababin shi an san hawan jini ne. Mutum yana da hawan jini ya kwanta sai paralysis ma, ko ɗaya gefe ko dama ko hagu, wani lokaci ma ya kashe mutum. Ko mai falaj, tun mai falaj shanyayyen hannu, kafa yana ɗingishi, ina zai iya aiki? Bila shaubi iwad, haka nan kada ya zama wannan bawan nan akwai wani abu na bashi a kan shi, wato bai akwai wani abu na bashi a kan shi wurin sayar da shi ko wurin wani abu ne na bashi a kan shi, akwai zimma a kan shi, zai zama dai wanda babu wani abu na kuɗi a kan shi. La mushtaran lil itq, kuma kai zama bawa ne da aka saya dan a yanta. Mutane na aikin alheri su sai bayi su yanta ko? To kai zama irin wannan bayi mushtaran lil itq muharraratin lahu, sai ya zama wanda aka hore kawai an dan zihari, dan kafara zihari. In an soyo shi dan a yanta shi don nafila, ko an soyo shi a yanta shi dan kisa da aka yi, ko an yanta shi don wani abu, wannan ba zai zihari ba, sai ya zama muharrara.
La man ya'tiqu alaihi, haka nan bawan nan kai ya zama irin bawan da in ya zo ƙarƙashin shi dole hukuma a ce ya yanta shi. Kamar mutum sai bawa, sai a gane a wannan ammin shi ne, ko baban shi ne, ko kanin shi ne, ko ɗan shi. To irin wannan ba za ka ce to ai tun da an gane cewa dole a yanta shi, to na yanta shi da zihari. Za ce a'a, na zihari bai yi ba, sai ka samu wani.
Kenan dama shi ‘yantacce ne.
Domin yantacce ne, an yanta shi da rashin abin nan. Wa fi in ishtaraituhu fa huwa an zahari, an zihari. Mutum ne bai sai bawa ba, yace in ishtaraituhu, in dai na sai wannan bawan, fa huwa an zihari, to na saye shi ne domin ziharin da na yi. Tawila ne, akwai tawili biyu. Wani sun ce ba zai yi ba. Dan me? Domin da ya ce in na saye shi, in yana sayan shi, ya saye shi ne da niyyar me? Yanta shi ko? To yana sayen shi ya zama yantacce, to kuma yantacce ba zihari da shi. Wal itq, haka ne wanda aka yanta, tunda yantacce ne, ya za yi kuma ka ce yan tashin da aka yi ya zama maka zihari, ya zama maka kafara? La mukatabin wa mudabbar, haka nan mukatab shi ma wanda aka yarjejeniya da shi tsakanin shi da sayyidi cewa ka kawo kuɗi kowane sati ko kowane wata, a bashi kwanaki, a ce in ya biya kaza ya yantu. To shi ma irin wannan mukatab ɗin ba a kafaran zihari da shi. Wa mudabbar, mutum ne yake da bawa, ya ce an dabare, in na rasu shi kenan yantacce ne. Bawa ne yana nan bawan shi har lokacin da Allah zai ɗauki numfashi na ƙarshe. Wannan mudabbar ɗin nan ba zai je zihari ba shi sayyidin, sai ce to dama ai ina da wani bawa, ko da yake mudabbar ne, bari in je in yanta shi. A'a, ka samu wani bawa salim musamman dan yanta, dan kafara. Wa nahwihi ma, da makamancin su. Aw ataka nisfan, ko bawa ya yanta rabin bawa, fa kummila alaihi, a ziharin shi ya yanta rabi. To kuma shari'a ta ce in an yanta rabi, a tilasta mashi sayyidin yana da kuɗi ya kammala rabin, ko mun sha baya. To sai kammala rabi da umarni. To kun ga kenan kafara ba ta yi ba, domin kafara an fi son bawa cikakke ba rabi ba, domin rabin da ya yi na lillahi, rabi ɗaya rabin fa na tilastawa, saboda haka bai zama ba. Awa taqahu, wannan da ya sake rabi, rabin ba wai an tilasta shi ba ne, da kanshi kuma ya zo ya sake ɗaya rabin. To wannan shi ma bai yi wa. Awa taka thalathan an arba'a, an arba'in, mutum nake da mata huɗu. Thalathan, thalathan, eh, a'taqa thalathan, mutum ne yake da mata guda huɗu. Da yake da mata guda hudun nan, sai ya yi musu zihari gaba ɗaya, an tunna ka zahari ummi, ku ɗinnan gaba ɗayanku, ya musu zihari dunkule ɗaya, ko ka zahari ummi, ko kowace mata da ba fulan Hind ke kaza, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, ya musu daban-daban daban. To wanda ya musu daban-daban daban, wanda ya kamata kowace mata kafara ɗaya, ko bayi nawa ya kamata yi? Hudu. To sai ya uku, da ya uku sai ya taki ta hudun, to kafara duk ta warware, domin sai ya yi huɗu, kowace ya mata nata gaba ɗaya, tun da tashriki aka yi. To shi ma bai isa. Amma me yake isa? Wa yujzi wa a'war, in shi bawan nan ido ɗaya gare shi, ido ɗaya, kun ga mai ido ɗaya zai kusan iya yin komai, babu wani aibi da zai hana shi tsayuwa da kanshi. Wa magsub, haka nan Bawan da aka ma mutum ƙwace, ya san bawan, ya san inda yake, ko wani sarki ko wani hakimi ko wani shurɗi ko wani abu ya ƙwace mai bawa, sai kuma zihari ya kama shi, zai iya cewa wannan bawan da wani ya ƙwace mun shi din ne na yanta, kuma ya yantu. Saboda haka shi wancan da ya ƙwace sai ta fama da yantaccen mutum. Ko wa marhunun, wanda aka ba da jingina, an yi ciniki sai ka ba da bawa jingina, an baka mota ka ba da bawa jingina kafin ka biya kuɗi, shikenan zihari ya kama mutum, sai ce wannan bawan da aka ba da jingina shi ne ya yi kafara da shi, amma da sharaɗi. Wajanin, haka nan wanda yake akwai ya ji ma wani ciwo, akwai kafara, akwai diya a kan shi. Iniftudiya, in an biya diyarsu da wanda ake marhun, wanda aka yi rahan ɗin shi, in ka yanta shi kuma sai ka biya kuɗin mota. In wannan kuma diya ne akan shi, sai ka biya kuɗin diya. To in kai haka, to wayannan bayan nan sun isa, yujzi'u akan abin da kai. Wa maradin wa arajin khafifaini, haka nan wani ciwo da kuma gurgunta, khafifaini, wayanda ke ba su da nauyi, wato ba masu tsanani ba, dan mutum na dan ɗingishi kaɗan, ko yana ɗan ciwo, malaria, typhoid, ba zai hana a yi kafara da shi ba. Wa unmula, unmula shine kan yatsa, kan yatsa, ba cindo ba, kan yatsa. Unmula shine nan anamil, kan yatsa shine gutsire. Unmula ɗaya, ba duka ka hannayen ba, kan yatsa ɗaya ya gutsire, to wannan ba zai hana shi komai ba. Wajad'in ko fi udhnin, haka nan wani katsewa, wani abu ya katse a kunnen shi, ba dukan kunnen ba, wato kamar da ya gutsire ko ya a samu shaq. Wa itqul ghairi anhu, abin da kuma yake aka yarda da shi, mutum yana da zihari, sai wani ya tausayin shi, mai sur dan uwa aboki, ya ce ina da wani bawa, ina da bawa, zan yanta shi don kafaran ziharin da kai ma matarka. Amma wanda ya ce walau lam ya'zan, ko da shi wanda yake ziharin bai ba da izini ba, wannan yayi. Amma mai in ada wa radiyahu, a lokacin da ya yadda zai dawo matar shi kuma ya yadda da shi, ada wa radiyahu. Amma mutum ya ma matar shi zihari, bai niyan ya dawo mata, dawo wannan kuma ko dai ya take ta, ko dai ya take ta ya kuma riƙe ta mata, ko ya riƙe ta mata, ko ya dawo mata kawai tukunna, in ya dawo daga baya tunanin ko su ci gaba. Kowane irin ta'awil ka bayar, mutum bai da wannan niyya, sai abokin shi ko wani dan uwan shi ya ce na ji wane ya yi zihari, bai tambaye shi ba, ba izini. Sannan shi kuma mai ziharin bai da niyyan ya koma, sai je ‘yanta mishi bai, wato wanda bata yi ba. Dole sai da niyyar dawowa. Eh, ta yantu, ta yantu. Duk bawan da aka furta an yanta shi da wasa, sun yantu. To shi kenan ko? Shi yasa malin ke cewa lokacin da Turawa suka zo, da suka kama ƙasar musulmi, suka ji Sokoto, sai aka tara shugabanni da kowa, aka ce mu ga sharuɗanmu na tsaya yaƙi: ‘yan ta bayi. Jifa Allah na gaya muna fakku raqabatin aw it'amu fi yawmin dhi masgaba. Kowa yana faɗa, ana karanta, ana tahajjud, ana tilawa ko? Amma musulmi ba mu yanta bayin nan ba sai da bature da gajeren wando da bindiga a kanmu ya sa mu muka yanta bayi.
Ya ce za a bar yaƙi, ga sharuɗai: ku yanta bayi, ku biya haraji. Ya kira shi haraji, amma mu inda za ka juya musulmi muna kiran shi me? Jizya. Hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Ku ba da haraji, ku yanta bayi, sannan a bar yaƙi. Musulmai da shugabannin suka ce mun yadda. Ya ce to za a yi ma kowa takardar ƙasa, za mu kowa takardar ƙasa. Saboda haka yau in ka ɗauki passport, in ka je office immigration aka baka passport, wannan ma'anar shi kai ɗa ne ba bawa ba. Saboda haka babu bayi, ba ku yangi, ba kowai. Domin wannan abin da Turawa aka yi yarjejeniyar barin yaƙi da su. To amma har yanzu muna musu wai shin ya halatta? Na tuna muna mamlaka ana maganan bayi, sai wani yaro Saudi, ɗan ƙaramin yaro, wai domin shugaban America Roosevelt shi ya shiga jirgin ruwan yaƙi ya je har Jidda, Malik Abdulaziz, kakan wannan koko baban wansu ya haɗu da shi. Akwai hotunan ma, in kun duba intanet za ku gani. Ya ce ya zo ba za su shiga mamlaka ba, amma cikin sharuɗai a yanta bayi. Saboda haka hukuma ta ce duk mai bawa ya kawo, ta biya kuɗi gaba ɗaya. Shi wannan yaro yana cewa to ai an tilasta ma musulmi ne yanta bayi, saboda haka ba su yantu ba. Sai na ce to kai yanzu in an ci a ci gaba da bauta, a lokacin ma ba abin da ke faruwa a ƙasa bai kai irin yanzu ba. Na ce kai in an ce a ci gaba da bauta a yau a duniya, su waye za su bayi? Ashe rahman Allah ce, Allah ya sa Turawan gaba ɗaya su haɗu su yi ittifaki ba bauta. Kuma daman ne ake cewa zama ya zo daidai da me? Faɗuwa ta zo daidai da me? Da zama. Allah sai suka rauni a zukatan arnan gaba ɗaya, suka ga bauta abu ne bai dace ba. Insaniya, diddal insaniya. Alhali musulunci yana ƙoƙarin taimakon 'yan tabayi. Saboda haka abu ne ya zo da abin da musulunci yake so. Ashe irin wannan sai mu duba, tunda Allah yana son haka mu bi, mu yadda da su a ittifaki, yanzu ba bawa. A cikin ittifakin kuma ko da an yi jihadi, ko da an yi yaƙi, ba kama bayi, sai dai prisoner. Shi yasa yanzu zaka je prison na Isra'il zaka ga Falastina da yawa wanda suka kama, amma ba bauta. Su ma lokacin da aka yaƙin Iraq sun kama Turawan, amma prisononi ne. Su ma 'yan Hamas ai sun kama wasu Isra'ilawa ko ba bayi ba ne, prisononi ne. An yadda yanzu duk yaƙin da za a yi ba maganan bawa. To wannan zamani ya zo ya dace da addinin musulunci ta fuska farko, cewa musulunci na ƙoƙarin 'yanta bayi. Na biyu kuma manzo Allah alaihi salatu wasalam ya nuna alamun ƙarshen zamani, kamar da ya ce ana wa sa'a ka hatain. Shi kanshi bayyanan manzo Allah alaihi salatu wasalam a duniya, bayyana shi kawai ma'ana duniya ta zo ƙarshe. Domin ka duba wannan ne tsawon rayuwar duniya, wannan alwusta, wannan sababa ɗin nan ita ce zamanin da duniya ta yi kafin ya bayyana. Saboda haka wannan ɗannan ne shine kaɗai ya rage duniya ta tashi bayyana. Bayyana shi kan shi ƙarshen duniya ne. To sannan kuma ashratu sa'a ya zo ya ta gaya mana ashratu sa'a. In kana da hankali ka tsaya ka dube su, A hankali ɗaya da ɗaya, to ko da Juma'a mai zuwa aka yi tashin kiyama, ba za ka yi mamaki ba. Ɗaya da ɗaya da hankali da basira ba. Domin Allah ya ce wa ma ta'tihim illa me? Illa baghtatan. Baghtatan yani ba wanda zai yi tsammani za ta zo. Ma'ana kenan duk ashratu sa'a ɗin nan sai mai hankali yake ganewa. Allah ya shirya da mu.
Allah saka. Allah saka da alkhairi. Malam, wannan mai tambaya ce takabar mace mai ciki. Wai takabar na karewa ne da zarar ta haihu ko sai bayan wata 4 da kwana 10? Wai kuma malam, idan
Me ita mai ciki?
Mace mai ciki.
Eh.
Wai takabarta bayan ta haihu ne koko wata 4 ne da kwana 10? To ƙarin magana shine malam, wai idan kuma ta yi wata 4 da kwana 10 ba ta haihu ba, za ta aje takabar ne ta yi kwalliya ci gaba da rayuwarta?
Ai mai ciki iddarta da takabarta, idda da takaba tare suke. Iddarta shine haihuwarta. Ko da ran da mijin ya mutu, yana mutuwa wurin tsoron faɗuwar gaba ta haihu ko? To gobe sai ta aure miji.
Ko da bari ne?
Eh, hadda bari.
Allah.
Saboda
Ajlain wanne ne wannan? Abadul ajlain da ake cewa wannan.
Abad al-ajlain, in mace kaman tana da wannan hukunci na Ali bin Abi Talib ne. Amma mu a wurin mu mazhab, in mace ta haihu shikenan, domin da iddarta da hidad ɗinta duk ɗaya suke, ba bambanci.
Akwai wannan dan uwa namu Jere wanda Allah ya mai rasuwa, dan agaji kuma mai ɗaukar hoto. A sashi addu'a, Allah ya gafarta mashi, Allah ya mai rahama. Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala Muhammad. Ai akwai surukan ma nan sun mata da su. To gaba ɗaya dai masu marasa lafiya Allah ba su lafiya. Su kuma mutum Allah ya gafarta musu, mu Allah ya sa mu cika da imani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu. Nace marasa lafiyan gaba ɗaya Allah ya ba su lafiya. Matattun kuma fa Allah ya ji kansu. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Sallu Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لموتانا، اللهم شفي مرضانا، اللهم اغفر لموتانا، اللهم شفي مرضانا.
Malam Nasir, kamar amma oh, surukan shi ne, oh, tana cikin to.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.